Jama'a, a nan dai G-Fresh ya yi magana hankali. Duk da dai muna kallon G-Fresh a matsayin wanda kwalta ta cinye wa tunaninsa, to amma a nan ya yi magana hankali. Sai dai kiran da ya yi ga Ali Nuhu, ina ganin wannan kiran Ali Nuhu ba zai taɓa amsa shi ba. Domin ba na ganin Ali Nuhu ya damu da irin abubuwan da ke damuwa a arewacin Najeriya. Irin su Ali Nuhu su ne mutanen da ya kamata a ce da ba su shiga gwamnati ba, da irin su ne za a iya yaƙar gwamnati. Amma suna cikin gwamnati tsundum-tsundum, ba za su iya cewa uffan ba na ƙalubalantar gwamnatin Najeriya. Ali Nuhu yana cikin gwamnatin nan tsundum. Wannan ɗaukakar tasa wanda al'ummar arewacin Najeriya sun taka babbar rawa a ciki, to amma babu wani abu da zai iya musu na taimako akan matsalar harkar tsaro ko ɓangaren zanga-zanga ko nuna koken mutanen arewa, wallahi ba zai ba. Saboda me? Saboda yana cikin gwamnatin tsundum, yana cikin gwamnatin APC. Amma abin da sauran celebrities ɗinmu suka kasa fahimta, ko in ce sauran mutanen da suke jam'iyyar APC suka kasa fahimta, da 'yan midiya wanda suke ganin wai in sun fito sun yi magana abincinsu zai ƙare. Ku sani, shi fa matsalar tsaron nan ba maganar siyasa ake ba. Matsalar harkar tsaro, matsalar tsaro da ke addaba arewacin Najeriya ba fa maganar siyasa ake ba. Siyasa daban, ba a hana ka ka je ka zaɓi duk wanda za ka zaɓa ba. Amma irin wannan matsalar da ke addaban mutane, lalle kuna da rawar da za ku iya takawa. Lalle kuna da irin taimakon da za ku iya yi wa mutanen arewa domin magance wannan abin da yake addaba. Yau dan Ali Nuhu ya fito ya yi zanga-zanga, ya kamata ya fito ya yi. Domin al'ummar da ake cutarwa akan wannan matsalar, al'ummar arewa ne, al'ummar da suke subscribing ne suke kallon shi, al'ummar da suke sa shi farin ciki ne, domin in ya saki fim za su je su kalla, suna supporters ɗin shi, suna bin shi, suna mai addu'o'i, suna mai fatan alkhairi. Amma celebrities ɗin ba za su iya ba. Yau in har Davido zai iya fitowa ya nuna rashin jin daɗinsa akan abin da ya faru da mutanen Oyo, babu laifi dan Ali Nuhu ya fito ya yi zanga-zanga akan matsalar mutanen arewacin Najeriya. Dalili kuwa shine Davido ya fi Ali Nuhu kusanci da Bola Ahmed Tinubu, ya fi shi alfarma a wajen Bola Ahmed Tinubu, amma ya fito ya nuna alhininsa da nuna rashin jin daɗinsa akan abin da ya faru, sannan ya yi kira da gwamnati akan a dawo da wancan mutanen. Kun ga Ali Nuhu shi ma zai iya fitowa ya yi zanga-zanga, amma ba zai yi ba, saboda in yayi zai yi tunanin tuwon shi zai ƙare. Celebrities na arewacin Najeriya an sa su a aljihu, Allah sa mu dace.